Malaman da suke dogara da wannan hadisin su ce kowa na kan bata sai su, ko kowa dan wuta ne banda su da ƴan ƙungiyarsu. Duk mai faɗin wannan, duk da mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba. Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba ne. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciyar shi ya mai da shi makaho jahili. Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin ɗayansu wanda ya zauna ya ƙirga ragowar 72? Ya ce 72 da ke wuta da kaza da kaza da kaza da kaza ne, su ne na 73 yan aljanna. Ina masu tahaddi daga wannan mimbarin. Ina tahaddi duk duniya, duk duniya sai dai a fara yau. Ba za ka sami ko ɗaya wanda ya zauna ya istiqsa'in 72 yan wuta ɗin ba. Ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 72. Ban ce ba a yi littafai a almilalu wa nihalu da alfiraku da sauransu ba. Amma ga 72 ‘yan wutan, ga kuma mu na 73 ‘yan aljanna. To in ba a san ‘yan wutan ba, ya za a san ‘yan aljanna? Ban san ko an fahimce ni ba. Suraka ashe kaga san rai ne kawai, kowa a inda ya sami kanshi, kuma fa kullu hafin nari illa wahida ɗin yan uwa. Kar ka ɗauka wai jama'a da yawa suna da awan shi. Yanzu in ka je wajen yan shi'a za su ce maka wa sataftariqu ummati ila 73 firqatan kullu hafin nari illa wahida, su ne wahidan. In ka je wajen ahlus sunna wasu su ce maka su ne wahidan. To mu zauna mu san isnataini wa saba'ina ɗin mana tukuna. In muka san su, muka gan su, muka yadda cewa waɗannan dufin nari ne, to sai mu gane wahidan ba haka ba ne. Wannan shine shiyan aikin da al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi yayi. Shi yasa a cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq, shi yasa ya shiryu zuwa ga abin da mafi yawa ba su shiryu zuwa gare shi. A ƙarshe ya ce kusan dukkan Musa al'ummar musulmi su ne wannan wahidan. Mulakhasin maganin shi kusan dukkan kai a ƙarshe ma bayan ya kirgo su al-asnaf ɗin nan da ya kawo a ƙarshe, na ƙarshe ɗin ya ce awamul musulmi, sauran gama garin musulmai gaba ɗaya duk sun shiga ciki. In ka haɗa, ya kawo ma'abuta alƙur'ani, ya kawo ma'abuta hadisi da karatun shi da hidima gare shi, ya kawo ma'abuta fiqh da iliminsa da hidima gare shi, ya kawo sufaye da wanda suke kan abin da suke kai da mutakallimu da sauransu, duk ya ce suna cikin wannan fil alfirqatun najiya din. A ƙarshe kai ya ce da ma sauran duk awamul muslimi. Sura kayan uwa, wannan shine ma'anan da ya kamata mu ƙarfafa mu ɗaga, ba wata ƙungiya ta dare ta ce ita fil jannati kowa fil nari ba. Kuma sannan ma kaddara wata firka ce guda ɗaya ake nufi kullu hafin nari illa wahida. Me yasa ba za ka fahimci kullu hafin nari illa wahida irin fahimtar da kowa da kowa cikin almusulmai yawa hadisin Ammar ibn Yasir ba? Wai ha ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nari. Shin zaka ce waɗancan wanda cikin su ma waɗanda suka shahadantar da amma cikin su akwai waɗanda ma an masu alƙawarin aljanna, akwai al-mubashsharuna bil janna, sannan akwai tarin sahabbai marasu adadi, wato masu yawa ƙwarai cikin wanda suka shahadantar da Ammar. Yanzu shikenan sai mu kalli zahirin wannan hadisi wanda har su wanda suka shahadantar da Ammar din sun tabbatar da ingancin hadisi. Kai akwai waɗanda ma a nan ne suka gane waye mai gaskiya, har Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Wannan ne ma'aunin da ta yi amfani da shi mafi girma ta gane waɗanda take tare da su ba su ne masu gaskiya ba, da sauran ma'aunai, amma wannan shine mafi girman ma'auni. To shi kenan sai a ce waɗannan wanda suka shahadantar da Ammar ‘yan wuta ne? A'a, abin da yake nufi yad'uhum ilal jannati wa yad'unahu ilal nari, yana kiransu zuwa ga shari'a, yana kan gaskiya suna kan kuskure. Shikenan. Yana kan gaskiya suna kan kuskure. Sun fi shi, ya fi su gaskiya. Da saura kullu hafin nari illa wahida, duka suna kan kuskure sai ɗaya ita ce take kan gaskiya, take kan daidai. To ɗayan da take kan daidai, shin ƙungiya ce?
Wata ƙungiya da aka farar da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai? A'a, fahimta ne, shiriya ne. Domin addinin nan, ‘yan uwa, abubuwa ne guda uku, duk wanda ya same su daidai, kowace ƙungiya yake, yana cikin alfirqatun najiya.